Abdallah gaɓo tara girman dare ɗaya, wanda muna gaya muku wallahi yarin tana damun wannan yaron. Kuma Adam Abdallah, ina so in gaya maka cewa kafara ta kama ka. Ka zo ka rantse a matsayinka na jahili, kai jahili ne, la tadri wa annaka la tadri la tadri. Kai baka sani ba, amma baka san baka sani ba. Ka zo kana rantsewa kana ta Shehu Tijjani bai da littafi. Ka zo kana rantsewa Shehu Tijjani bai da littafi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. To Shehu Tijjani wallahi azkaran nan da manzo Allah ya koyar, Shehu Tijjani gabaki ɗaya ya koyar da su a cikin littattafansa. Kuma ga littattafai wanda zan ɗaga an karanta. Wannan Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani ne. Wannan littafin Shehu Tijjani, Jawahirul Ma'ani, babu ɗan ɗariƙar da ke jan Jawahirul Ma'ani ba na Shehu Tijjani ba ne. Wannan gashi littafi Al-Irshadatur Rabbaniyya na Shehu Tijjani ne. Gashi Bil Futuwatil Ilahiyya na Shehu Tijjani na sharhin Hamziya. Wannan gashi littafi Ahzabun wa Awrad, duka littafin Shehu Tijjani ne. Amma ka zo ka rantse ma al'umma da jahilci, baka sani ba. La tadri wa annaka la tadri la tadri. Mai gemu a makogwara, baka sani ba, kuma kai baka san baka sani ba. Ka zo kana ta jahilci, to jahilcin ka ya bayyana. Ni mai ɓaro ta zan tabbatar ma da duniya jahilcin ka, kuma wallahi sai ka yi kafara. Shehu Tijjani ba tsarin malamin ku ba ne. Amma ƴan uwa, bari in baku da bidiyon ku ji.
A kawo littafi ɗaya na Shehu Tijjani ko littafi ɗaya na Shehu Inyasi. Na ce Shehu tunda magana nake dan a kawo min littafi, a kawo inda ya nuna shehin gaskiya ne shi. To ba wannan ba, na rantse da girman Allah ba su da littafin da suka rubuta akan sallah ko alwala ko tsarki ko hukuncin jini na al'ada ko na nifasi. Ba su da shi, ko guda ɗaya ba su da shi. Su je su kawo, su kawo. Ba su da shi, ba su da shi. Tijjani ba da shi, ba da wata hidima Tijjani ko ƙwaya ɗaya ne da yawa addini. Shi yasa na gaya muku har ɗan ƙwara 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 wancan na sadakar ɗin. Amma Tijjani ne ba da shi. Shi wanda yake ake kallonsa shine ra'asul jarima ɗin a Tijjaniya, ba da shi. Amma ga Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce tafdilu madhhab ma Imam Malik wa ahli al-Madinati, bal ma ya ce wa sihhatu usulihi.
To wannan ya Adam Abdallah ya rantse ya ce Shehu Tijjani ba shi da littafi wanda ya wallafa akan abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi ainihin sallah. To Shehu Tijjani gashi yana da littafi wanda ya wallafa, gashi sunan littafin Ahzabun wa Auradun. Wannan littafi na Shehu Tijjani ne. Isa da bunƙasan Shehu Tijjani ne, shi yana da almajiran da ba sai ya ɗauki alƙalami yana rubutun ba, amma yana faɗa musu suna rubutawa. Da haka aka tattara littafin Shehu Tijjani. Isa ne na ilimi, isa ne na ilimi. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, yana zaune yana faɗa, almajiransa suna rubutawa. Ku da ba ku da ladabi, ba ku da biyayya, shi yasa ba za ku yi ma malaman ku waɗannan biyayyan ba. Ko ni yanzu mai ɓaro ina da littattafai da na wallafa, na fitar da, na rubuta su, ban fitar da su ba ne, wanda ba za su gaza da guda 10 ba. Amma yawancin littattafan nakan faɗa, ɗalibi na rubutawa, nakan faɗa, ɗalibi na rubuta. Ina da zaure wanda nake koyarwa, ku tambaye malamin ku, Malam Musa Suna, zai gaya muku, tun shekara 10 baya. Amma mu tun da ba riya muke yi ba, zauren da muke koyar da karatu ba mu ɗauka musa a social media. Amma ka tambaye Musa Asadu Suna, shi zai gaya maka kullum yana wuce ni da safe, fiye da mutum 50 sun kewaye ni muna ba su karatu na addini. Ina da littattafai da na rubuta, amma waɗansu cikin littattafan ina ɗaliban da ina faɗa suna rubutawa, ina faɗa suna rubutawa.
To isa ce a wurin Maulana Shehu Ahmad Tijani, yana faɗa ana rubutawa, yana faɗa ana rubutawa, aka rubuta Jawahirul Ma'ani littafin sani. Ga Al-Irshadatur Rabbaniya, isa ce ta Shehu Tijjani, yana faɗa ana rubutawa, aka rubuta wannan littafin nashi ne. Ga Azabun wa Auradun. Kai mai gemu a makogoro da ka fito ka ce wai Shehu Tijjani ba shi da littafi wanda ya koyar da addini, ya koyar da tsarki, to ga Shehu Tijjani a cikin wannan littafin ya fitar da babubbuka. Ka je ka duba, jahili, tunda kai jahili ne. Shehu Tijjani a cikin wannan littafin ya fitar da babi akan falalan Suratul Qadari wal Iklasi, falalan Suratul Qadari wa Suratul Iklasi. Sannan a cikin wannan littafi Shehu Tijjani ya fitar da falalan abin da ya hadisan Sahihul Bukhari, ya fitar da falalan hadisan Sahihul Bukhari, ya yi bayani akan hadisan Sahihul Bukhari. Sannan a cikin wannan littafin Shehu Tijjani ya yi bayani akan sallah da tasbihi. Ka ce babu inda Shehu Tijjani ya zo ya karantar da, ya rubuta littafi akan abin da ya shafi sallah. Gashi a ciki, wa min ha as-salatu wat tasbih. Shehu Tijjani ya yi magana akan sallah da kuma tasbihi. Jahili, ka je ka duba, ka je ka duba. A cikin wannan littafin Shehu Tijjani ya koyar da istikarar da manzon Allah ya koyar. Wa mimma ajara ala nisali al istikara, wannan istikaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, Shehu Tijjani ya koyar da ita, yayi bayanin ta a cikin littafin nan. A cikin wannan littafi Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya magana akan khalwatul Fatiha, shine shiga halwa na Suratul Fatihati. A cikin wannan littafi Shehu Tijjani yayi bayani akan istighfaru li takfiriz zunubi, yayi buɗe babi da yake magana akan istighfari dan kankare zunubi. A cikin wannan littafin Shehu Tijjani yayi bayani akan at-tawassulu bi muhabbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce huwa sunna, soyayya da tawassuli, a tawassuli da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sunna. Kai, a cikin wannan littafin Shehu Tijjani yayi bayani akan sunnan manzon Allah gabaki ɗaya, mimma warada fi sunnati, abin da ya gangaro a cikin sunna. Amma kai da yake jahili ne mai gemu a makogoro, ƴan uwa, bari in ƙara sanya muku kuji, sannan mu tabbatar mai da shi jahili ne, jahilin jahili ne. In sanya muku ku ƙara jin abin da ya faɗa, sannan in tabbatar mai da cewa jahilin jahili ne. Bari in ƙara sanya muku kuji, ƴan uwa, bari in sanya muku kuji.
A kawo littafi ɗaya na Shehu Tijjani ko littafi ɗaya na Shehu Inyasi. Na ce Shehu tunda magana nake da a kawo min littafi, a kawo inda ya nuna shehin gaskiya ne shi. To ba wannan ba, na rantse da girman Allah ba su da littafin da suka rubuta akan sallah ko alwala ko tsarki ko hukuncin jini na al'ada ko na nifasi, ba su da shi, ko guda ɗaya ba su da shi. Su je su kawo, su kawo. Ba su da shi, ba su da shi. Tijjani bai da shi, bai da wata hidima Tijjani ko ƙwaya ɗaya ne da yawa addini. Shi sa na gaya muku har ɗan ƙwara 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 wancan na sadakar ɗin, amma Tijjani ne bai da shi. Shi wanda yake ake kallonsa shine ra'asul jarima ɗin a Tijjaniya, bai da shi. Amma ga Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yace tafdilu mazhab.
To ƴan uwa, to ƴan uwa, afuwan, in na ɗan cire abin sai wannan ɗin ya sauka. A cikin littafin mai gemu a makogoro ya zo ya ce Shehu Tijjani ba shi da littafin da yayi bayani akan sallah, yayi bayani akan alola, yayi bayani akan abubuwa da ya shafa jinin biki ko abin da ya kamata. To gashi a cikin wannan littafin, kai mai gemu a makogoro, gashi abin da Shehu Tijjani ya buɗe babi guda, sunan babin "Ala bi zikirin lahi tatma'innal qulub". Haka ne, da zikirin Allah ne zuciya take samun natsuwa. Shehu Tijjani ya zubo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ka taho shafi na 194 daidai, ka je ka duba, jahili, ka je ka duba. Shehu Tijjani ya ce duk mutumin da ya ji kiran sallah, Duk mutumin da ya ji kiran sallah, wa an Saubana, an samo hadisi daga Sauban radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙala anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man qala hina yumsi wa hina yusbihu, duk wanda ya faɗa lokacin da ya kai yamma, haka lokacin da ya waye gari, ko lokacin da ya ji mai kiran sallah na kiran sallah, raditu billahi rabban, na yadda da Allah Ubangiji na ne, wa bil Islami dinan, addinin Musulunci addini na ne, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan, annabi Muhammadu annabi na ne kuma manzon Allah ne, kana haqqan ala Allah an yurdiyahu yawmal qiyama, wajibi ne Allah ya yarda da wannan bawan ranar alkiyama. Rawahu Tirmizi wal Hakim. Shehu Tijjani ya ce Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi da kuma Imamu Hakim. Sannan kai mai gemu a makogoro, a cikin wannan littafin Shehu Tijjani ya koyar da irin auradan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar. Har yanzu dai a babi a shafi na 194, Shehu Tijjani ya kawo hadisi daga manzon Allah, ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annahu, lalle annabi, kana yu'allimu ashabahu, annabi yana koyar da sahabbansa, ya ƙuli, yana cewa iza asbaha ahadukum, idan ɗayan ku ya waye gari, fal ya ƙul, ya ce Allahumma bika asbahana, Allah da kai muka waye gari, wa bika amsaina, da kai muke kaiwa yamma, wa bika nahaya, gare ka muke rayuwa, wa bika namutu, gare ka muke mutuwa, wa ilaikan nushur, tashi daga kabari yana gare ka. Wannan ba addu'a bace da manzon Allah ya koyar ma asura daga wurin manzon Allah? Gashi Shehu Tijjani yana koyar da ita a cikin littafinsa. Kuna cewa Shehu Tijjani ba wani abu da ya koyar na addini, ba wani abu da ya koyar wanda manzon Allah ya koyar. Shin wannan ba addu'ar da manzon Allah ya koyar ba ne wanda Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi? Sai Shehu Tijjani ya ce wa iza amsa, idan mutum ya kai yamma, fal ya kul, ya ce Allahumma bika amsaina, Allah da kai ne muka kai yamma, wa bika asbana, da kai ne muka waye gari, wa bika nahaya, da kai ne muke rayuwa, wa bika namutu, gare ka muke mutuwa, wa ilaikal masiru, makoma na gare ka. Yace qala Tirmizi hasanun sahihun. Shehu Tijjani ya ce Imamu Tirmizi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce, kyakkyawa ingantacce. Shehu Tijjani ya koyar da sunnan manzon Allah. Kuke cewa ba abin da ya zo da su sai aurade nashi na kanshi. Wallahi Shehu Tijjani gashi yana ba mu umarni da mu riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azkaran nan da suka zo daga wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka mai gemu a makogoro, wallahi ƙaryar ku ta bayyana, ƙaryar ku ta bayyana. Kai ina ka san Shehu Tijjani? Ina ka san littafin Shehu Tijjani? To baka sani ba, gashi mai ɓaro ta yana maka ga littafin Shehu Tijjani, azabun wa aurat na Shehu Tijjani ne. Ga littafin al-futuhat al-irshadatur rabbaniyya bil futuhatil ilahiyya, littafin Shehu Tijjani. Ga Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani, shi ma littafin Shehu Tijjani ne. Gashi littafin Shehu Tijjani ne. Saboda haka mai gemu a makogoro, bari mu ƙara maka wurare da dama ka tabbatar da Shehu Tijjani wallahi bai sauka kan doron shari'ar Annabi Muhammad ba, ya koyar da ainihin azkaran da Annabi Muhammad ya koyar. Ka duba cikin littafin shafi na 193, zaka ji inda Shehu Tijjani ya ce wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, anin nabi, daga annabi, kala ya ce man kala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, Allah shi kaɗai ne, lahul mulku, mulki na ga Allah, wa lahul hamdu, godiya na ga Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, fi yawmin, ayini, mi'ata marratin, kafa 100, kana lahu adalu ashar riqaba, za a bashi lada kamar ya yanta wayaye 1000. Wa kutibat lahu mi'atu hasanatin, za a rubuta mai ainihin lada guda 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, za a shafe masa ainihin zunubai guda 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani, wannan abu da ya karanta, wannan addu'a ta zama mai tsari daga shaytan, yawmahu, a wannan yinin nasa, hatta yumsi, har sai ya kai yamma. Walam yati adun bi afdal mimma ja'a, ba wanda zai zo da fiye da abin da wannan bawan Allah da ya karanta wannan addu'an ya zo da shi, illa rajulun amila aksar minhu, sai mutumin da ya aka tafiye. Wannan ba addu'a bace wacce manzo Allah ya koyar, Shehu da ke koyar da mu a cikin littafin nan? Wahabiyawa munafikai masu ma Shehu Tijjani ƙarya. Alaysat hadhihi al-ahadisa as-sahiha al-mutawatira min rasulillah yu'allimuna shaykhuna al-jalil al-hafid, shaykhuna al-jalil al-hafid Li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ita ba hadisan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Bari in ƙara maka, jahili. Shehu Tijjani ya zo yana koyar da mu abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Shehu Tijjani bai taɓa sauka akan doran shari'a ba, bai taɓa sauka akan doran shari'a ba, bai taɓa sauka akan doran shari'a ba. Bari in ƙara maka, bari in ƙara maka, jahili, bari in ƙara maka. Har ila yau, idan ka duba cikin wannan littafi, Shehu Tijjani ya koyar da mu tasbihi wacce manzon Allah ya koyar. Yace manzon Allah sallallahu ya ce: man qala subhanallahi wa bihamdihi, wanda ya faɗa subhanallahi wa bihamdihi fil yawmi, ayini, mi'a marra, so 100, huddat anhu qadayahu, za a kankare masa zunubansa. Wa in kanat mislu zabadil bahari, ko da ta kai, wa in kanat mislu zabadil bahari, ko da ta kai misalin kumfan teku. Wannan ba hadisi ba ne daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shehu Tijjani ya koyar da mu? Ashin wannan Shehu Tijjani ne ya rubuta, ya kirkiro da kanshi? Ba hadisi mai daga annabi. Ina masu cewa Shehu Tijjani bai da littafin da ya koyar da wani abu na addini? Ashin wannan ba Shehu Tijjani ba ne mai gema makogoro? Wannan ba Shehu Tijjani ba ne? Sannan idan ka ƙara shiga cikin wannan littafi, in ka ƙara shiga cikin wannan littafin, Shehu Tijjani ya yi bayani akan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ma ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi mai dogon isnadi, mai dogon isnadi. Yace wa akrajat Dabarani fi mu'jamihi as-sagir fi man ismuhu Tahir min shuyukihi, haddathana Tahir bin Isa bin Quraish al-Misri al-Maqari, haddathana, har dai ya zo, isnadin na da tsawo, har ya zo kan hadisin nan na Usman. An gane ko? Yace anna rajul an Abi Umamata bin Sahal bin Abi Hanif an ammihi an Usman ibn Hanif anna rajulan kana yakhtalifu ila Usman bin Affan fi hajatihi. Wani mutum yakan kai kawo a cikin buƙatar sa zuwa ga Usman dan Affan, fi hajatin lahu, saboda wata buƙatar sa. Fa kana Usman la yaltafitu ilai, sai na Usman baya kallo zuwa gare shi, wala yanziru fi hajatihi, baya kallo zuwa ga buƙatar sa. Falaki yabna Hanifin, sai ya haɗu dan Hanif, fashaka ilayhi zalika, sai kai mai kuka haka. Fa qala lahu, sai ce masa Usman bin Hanif: itil maida'ata fatawadda, ka je ka nemi abun alwala kai alwala. Sun ma'atil masjida, sannan ka je masallaci, fa salli fi raka'atayn, kai sallah raka'a biyu. Fa qul, ka ce: Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, ina fuskantowa zuwa gare ka, bi nabiyyina Muhammadin, dan annabi Muhammadu, nabiyyin rahma, annabin rahma, ya Muhammadu, ya annabi Muhammadu, inni atawajjahu bika, ni na fuskanto zuwa gare ka, ila rabbi, zuwa ubangiji na, fa yaqdi hajati, Allah ya biya min bukatata. Sai ce wa tazkur hajataka, sai ka ambata bukatarka a nan. Ga Shehu Tijjani ya kawo wannan hadisi ne, wannan asari ne na sahabbai. Ga Shehu Tijjani ya kawo. Saboda haka mai gema makogoro ya tabbata cewa kai jahili ne. Wannan littafin shine littafin da ake cewa al-futuhatil al-irshadatur rabbaniyya bil futuhatil ilahiyya. Shi ma gashi, li Sayyidi Abil Abbas Ahmad Tijani, na Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijani. Wannan sharhin Hamziya ne. Kai batar ka ruqiyakal anbiya'u ya sama amma da wala ta sama'u lam yusawuka bi ulaka wa qadha lasanan min kadunahum wa sana'u laka zatul ulum min alimil ghaib wa min hali adam al asma'u. Wannan sharhin Hamziya ne. Shehu Tijjani da ya zo zai sharhi cikin soyayyar Annabi Muhammad ta Imam al-Busiri, ya ce kaifa. Wannan kaifan, Shehu Tijjani ce istaftaha bi kaifa, ya fara da kaifa, in ma ta ajibiya, ko da ta zama kaifa ce ta ban mamaki, wa in ma istifhamiya, ko kuma ta tambaya ne, in ma ta'ajjubu inkarin, in ma ya zama mamaki ne na musu, wa in ma istifhamu inkarin, ko kuma ya zama tambaya ne na musu. Ma'anahu, ma'anansa, annahu la madan ma'alahum, babu wani kwaɗayi ga dukkanin annabawa alayhi salatu wassalam, amince tabbata a gare su, bi an yarta ruqiyaka, a ce su iya hawa matsayinka, su kai matakinka. Sai Shehu Tijjani ya ce wan nafiyu huna, korewa a nan, ya ƙuli fihi, korewa ake yi a nan, an kore ne. Ya ƙuli fihi, yana faɗa a cikin sirata, innahum, lalle su, laysat lahum bidayatun ka bidayatika ya Rasulullahi, duk wani manzo da aka samu farkon shi bai kai naka ba. Li'anna al'amara allazi wajadta, domin al'amarin nan da ka samu, minhu, daga gare shi, shine alhaqiqatal muhammadiyya, shine haƙiƙan Annabi Muhammadu. La madama ali ahadin, babu wani, babu kwaɗayi ga kowane irin mutum an ya kuna minhu, ya samu wannan makamu. Wa zalika, saboda haka, annaka asalul usuli, kai ne asalin asali, wal kaunu kulluhu far'un, duniya gabaki ɗaya reshe ne anka, daga gare ka ya Rasulallah. Wa min al ma'lumi bid darura, yana daga abin da aka sani na lalura, annal far'a, lalle reshe, la yastawibu ahadu, la yastawibu hukumu al asali, baya gama ainihin hukuncin asali. La yastawibu hukumal asali, baya ainihin gama hukuncin asali. An fahimta ko? Sai ya ce min kulli wajihin, daga dukkanin fuska. To wannan gashi littafi ne na Shehu Ahmad Tijani, littafi ne na Shehu Ahmad Tijani. Saboda haka mai gemu a makogoro, ka ji kunya, ka rantse Shehu Tijani ba shi da littafin da ya koyar da abin da ya shafi azkar, Shehu Tijani ba shi da littafin da ya koyar da sallah, Shehu Tijani ba shi da littafin da ya koyar da ainihin wani abin alkhairi. To bari ka ji, bari in karanta maka a cikin littafin nan, bari in karanta maka a cikin littafin nan, bari in karanta maka, bari in karanta maka a cikin littafin nan inda Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, bari in karanta maka 150 da, bari in karanta maka. Ka ce bai koyar da sallah ba ko? To hatta istikaran da ake yi a yi sallah a ciki, Shehu Tijani sai ya kawo ta. Yace amma kaifiyatul istikarati, ka duba shafi na 153. Shehu Tijani ce amma kaifiyatul istikarati, amma yadda ake yin istikara, irin istikarar da manzon Allah yake ya ce ai ita Shehu Tijani ya koyar wallahi, saboda bin sunnan Annabi Muhammadu. Ga ta a cikin littafin shafi na 153, ya ce amma kaifiyatul istikarati, amma yadda ake istikara, fa innaka tusalli raka'ataini, zaka yi sallah raka'a biyu, bil Fatihati, da Fatiha, wal Kafiruna, da suratul Kafiruna, wal Ikhlas, da suratul Ikhlas. Fa idza sallamta, idan kai sallama, faqra fatihatan, sai ka karanta suratul Fatiha maratan kafa ɗaya, summal Ikhlas, sannan suratul Ikhlas kafa ɗaya, summa salatul Fatihi maratan, sai ka karanta salatul Fatihi kafa ɗaya, summa du'aul istikarati, sannan ka karanta addu'an istikara al mashhur, wanda ya bayyana fi kutubil hadisi, a cikin littattafan hadisai. Wata addu'a ce? Sai wajen kawo addu'an da manzon Allah ya koyar. Kaga an Shehu ya ce ayi sallah, ya ce ayi sallah. In kai sallah, ka ce ba inda Shehu yayi magana ya koyar da sallah ko ya ce ayi sallah. Ga Shehu Tijani ya kawo a cikin wannan, ya kawo istikarin, ya ce Allahumma inni astakiruka, Allah ina neman zaɓinka, bi ilimika, da iliminka, wa astaqdiruka, ina neman ikonka, bi qudratika, da ikonka, wa as'aluka, ina roƙonka, min fadlikal azimi, daga falalanka mai girma, fa innaka taqdiru, Allah kai ke da iko, wala qadir, ban da iko, wa ta'lamu, kai ka sani, wala alamu, ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin gaibo ba. Allahumma, ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, in ka san, anna hazal amara, wannan al'amarin, khairul li, alkhairi ne a gare ni, fi dini, addini na, wa duniya, da duniya ta, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen rayuwata, da ƙarshen rayuwata, faqadirhu li, wa ajilihi wa ajilihi, magaggauci da ainihin majinkirci, faqadirhu li, faqadirhu li, ka kaddara mun, wa yassirhu li, ka yassare mun, summa barik li fihi, sannan ka yi min albarka a cikin ta. Wa in kunta ta'lam, in ka san, anna hazal amr, wannan al'amarin, sharrun li, sharri ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa akibata amri, daga shan al'amari na, wa ajili wa ajili, da magaggauci na da majinkirci na, fasrifu anni, ka canza mun wannan abun, wasrifni anu, ni ma ka canza ni, in ji bana son wannan abun, wa qadir li alkhair, Allah ka kaddara mun alkhairi, haisu kana, duk inda ya kasance, summa raddini bi, sannan ka yardar da ni a cikin wannan abun, wa tusammi hajataka, shau da sai ka ambaci bukatarka. Gashi Gashi abin da Shehu Tijjani ya kawo. Saboda haka ya tabbata cewa kai mai gema makogaro ka zo ka shara da ƙarya, kayi ƙarya. Kayi ƙarya. Kayi ƙarya ka ce Shehu Tijjani bai da littafi da ya koyar, ba ma shi da littafi ko ɗaya. To da Allah muna so ka gaya mana ina littafin Sayyidina Abubakar da ya koyar da sallah, ya koyar da azumi, ya koyar da zakka? Ina littafin Sayyidina Umaru? Ina littafin Sayyidina Usmanu? Ina littafin Sayyidina Ali? Shi rubutun littafi ba wani abu ne yake nuna cewa sai ka rubuta littafi kake zama malami ba. Ba haka ba ne. Wayannan sabon in rubutun littafi shine zama malami, da mun ga na Sayyidina Abubakar, da mun ga na Sayyidina Umar, da mun ga na Sayyidina Usman, da mun ga na Sayyidina Ali. Ba shine yake nuna mutum ya zama malami ba. Ibn Taymiyyah ya kama rubuce rubucen littattafai ne wanda akwai sunnan da yafi wannan rubutun da zai yi, amma bai ba, shine aure. Wallahi da ka tsaya kana wallafe wallafen littattafai babu aure, gara kai aure. Aure sunnan manzon Allah ne. Shi kuma wallafe wallafen littattafai ba sunna ba ne. Bayan da Annabi ya ce ku zauna ku ta wallafe wallafen littattafai, ko inda Allah ya ce ku zauna ku ta wallafe wallafe irin littattafan Ibn Taymiyyah da kake magana, wanda da su gara Bible. Da fa littafin Ibn Taymiyyah ka karanta shi, wallahi gara Bible, domin kafirci da zindiƙanci da ke cikin littafin Ibn Taymiyyah wallahi babu shi a cikin Bible. Da littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya gara ka karanta Bible ko Nobel na karatun magana jari, gara ka karanta su, domin babu komai a cikin littattafansu illa zindiƙanci da kafirci da rena Annabi Muhammadu. Da littafin da aka rubuta aka rena Annabi Muhammadu, wallahi da yin wannan littafin gara babu. Ibn Taymiyyah da yake aure ya bar sunnan manzo Allah. Annabi ya ce an kawo sunnati, aure sunna ta ce. Wa man ragiba an sunnati falaysa, har ya koma ga Allah bai aure ba. Ga sunnan manzon Allah mai girma ya ki ya jina wajen rubutun littattafai na banza na wofi, wanda babu komai a cikin littattafai Ibn Taymiyyah sai kin manzon Allah, sai kin iyalan gidan Annabi, sai zagin Sayyidina Ali. Yanzu ga Minhaj Sunnatin Nabawiyya, gashi nan na Ibn Taymiyyah, zagin Sayyidina Ali ya maimaita ya fi suri bakwai a cikin littafin nan. Gashi Minhaj Sunnatin Nabawiyya, gashi a cikin wannan littafin kuma Ibn Taymiyyah haffo wannan ya koyar. Ba zo na karanta ba. Malamin Alkanawi Alkakis kakis ya zo zai kare, bai ma sai na karatun yake ba. Eh, bai ma sai na karatun yake ba. Eh, saboda haka lallai mai gima makogoro, kifi na ganin ka mai jar koma. Duk sanda kuka fito kuka yi shirme, sai mun zo mun ga ma al'umma ƙaryar ku. Shehu Tijjani shi makarantar shi makarantar tazkiyatun nafsi ne, sa tsarkin zuciya. Eh, sa tsarkin zuciya. Da mutumin da zai zo ya wallafa littafai a cikin littafin akwai cin mutuncin manzo Allah, gara wanda zai koya wa mutane yadda zuciyarsu za ta yi tsarki ta haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kana magana Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ko man da kai jahili ne. Shehu Ibrahim littafai 75 yayi, 75. Wanda ya fara shine Ruhul Adabi, ko mun sha karantar da shi, ba sai mun kawo muku hujja akan littafin Shehu Ibrahim ba. Suna nan 75 yayi. Shehu Ibrahim ya wallafa littafai 75, ya je ƙasashe 75, yana jin yare 75, sannan yaran shi 75. Sannan Shehu Ibrahim ya rasu 1975. Ka ji waliyin Allah, ya rasu 1975. Shehu Ibrahim ya rasu, eh, 1975, saura shekara 5 a haife mu Shehu Ibrahim ya rasu. To saboda haka lallai mai gima makogoro, kifi na ganin ka mai jar koma. Ka koma ka ƙara karatu, ka koma ka ƙara bincike, ka daina fitowa kana cewa babu abu kaza ba tare da kai bincike ba. Gashi mun karanta muku, kuma akwai karatu da yawa. Wannan clip ɗin da ganin shi, wallahi da zuwa ne raddin duk bai wuce minti 5 ba, bai wuce minti 5 ba. Ina kuma ga ce an zauna an yi bincike, iya bincike akan al'amura, da ka sha mamaki. Saboda haka muna nan muna kallon ku, zo ku tawa mutane ƙarya, muna zuwa muna warwarewa. Ai daɗin abin muna ji, muna gani, kuma muna da baki, muna da lafiya. Kuma ku zo ku shirara wa mutane ƙarya, mu zo mu tabbatar musu da ƙaryar ku. Ka ce babu, to gashi an tabbatar, gashi an tabbatar, kuma za mu ci gaba da tabbatar maka, za mu ci gaba da tabbatar maka. Saboda haka ƴan uwa, bidun tsanantawa, za mu dakata a nan. Kifi kuma na ganin ka mai jan koma. Akwai raddi kashi na biyu na nan biyowa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.